Yaro ranar Asabar da ta gabata misalin ƙarfe 5:45 na yamma. Ya ce malam, to tambaya shine yaushe ya kamata na yi suna, Asabar ko Juma'a?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ce an haifa masa yaro ranar Asabar ko da yamma ƙarfe 5:40 kenan kafin rana ta faɗi. Yaushe ne zai suna? Zai suna a rana ta bakwai. Daga Asabar ɗin nan sai ka ce za ka lissafa da me? Za ka ce Juma'a ɗaya, Asabar, ai ran Asabar ne ko? Lahadi kai. Lahadi ɗaya, Litinin biyu, Talata uku, Laraba huɗu, Alhamis. Ko na tsallake ne? Alhamis biyar, Juma'a shida, Asabar shine bakwai. So za ka ranar Asabar ranar ne ranar sunanka. Shine rana ta bakwai ɗin kenan. Saboda za ka lissafa da wannan rana ɗin. Ba za ka lissafa da wannan ranan ba. To amma akwai waɗanda suka tafi cewa za ka lissafa da wannan ranan. Kaga ranan da aka haifa maka ran Asabar sai ka ce ɗaya. Asabar ɗaya kenan, Ladi biyu, Litinin uku, Talata huɗu, Laraba biyar, Alhamis shida, Juma'a bakwai. Juma'a bakwai za ka lissafa da wannan rana. Ibn Qayyim ya kawo wannan cikin Ahkamul Maulud, wani littafi ne da ya akan hukunce-hukuncen jinjiri kawai. To da ya kawo sai ya ce to in kai a hakan ka lissafa da wannan ranan yayi. Amma Malikiya da suka tafi ba za ka lissafa da wannan ranan ba, ya ce sai dai za a sa shi a babin mustahabbi. Wato ya zama mustahabbi ne ka kai shi Asabar domin ka fita daga wani shakka ko wani abu. Saboda haka sai ka haɗa da wato ainihin ranan abin nan, ba za ka lissafa da Juma'a da Asabar ɗin ba har sai ta sake dawowa ka haɗa da ita. To duk yanda mutum ya yi, idan ka yi ran Asabar sunanka daidai ne, in ran Juma'a kai sunanka ma daidai ne, babu kuskure. Na'am.